A cikin irin wannan wata mai albarka, shafukan sada zumunta suna da irin nasu alkhairai masu yawa, kuma suna da matsaloli da illoli irin nasu. Saboda haka a wannan wata ya zama wajibi kamar sauran watanni, amma a cikin wannan watan abin ya fi ƙara wajabta, wato musulmi ya tabbatar da cewa ya yi amfani da wayannan shafuffuka na sada zumunta ta hanyar da addinin Musulunci ya yarda da ita. Misali, sauraron karatun Alkur'ani mai girma ta hanyar wayannan shafuka na sada zumunta. Akwai makarantu iri-iri da zaka koyi addininka, zaka kalli wato sallar tarawihi da ake a ɗakin Ka'aba ko ake a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manyan masallatai na duniya. Zaka saurari fatawoyi daga wajen manya-manyan maluma, zaka saurari darussa daga majalisai daban-daban na ilimi, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Sannan za ka yi sauran abubuwa da suka shafi rayuwarka ta yau da gobe. Ɗalibi ne, zai yi research, zai yi bincike.